Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shi kuma wannan ɓangaren samun buɗi ne da izinin Allah. Ana samun citta mai ƙoƙo ƙwaya ɗaya, sai a samu kan tarwaɗa guda uku. To ita citta mai ƙoƙon ƙona ta ake yi ta yi toka, sai a haɗa da kan tarwaɗa ɗin guda uku, sai a dake shi. Idan yayi gari haka yadda dai mutum zai iya amfani da shi kamar tamkar yaji haka. To sai a samu kafa. Kowa dai ina ganin ba da wuya dai a ce mutum bai san kafa ba. Wani abin da Yarbawa suke amfani da shi ne, ana yin alala da kafa. To ita kafa ɗin ake siye guda uku. In ka saya sai ka ajiye, yau ka yi amfani da guda ɗaya, amma shi ita kafa ɗin ake ɓalla a dangwala da ita wannan haɗin da kai na citta mai ƙoƙo da kan ita tarwaɗa ɗin. Kan tarwaɗin guda uku ake samu, ita kuma citta mai ƙoƙo ƙwaya ɗaya. To sai a samu kafa guda uku. Haka yau ka ci ɗaya, gobe ka ci ɗaya, jibi ka ci ɗaya, uku ake yi. To Allah ya so ya yarda za ka ga abubuwan ka sun canja, kuma hanya ce ta kulle. To da Allah a jarraba wannan a gani. Insha Allah ta'ala za a ji daɗi sosai. Daga almajirin ku Muhammad Tukur Ibrahim Malumfashi Katsina. Allah sa mu dace. Allahumma amin.